Ice Anas, ice kaga na taba ka ka kauce ko? Ce eh. Da wannan da wannan da waɗansu su daga ƴar uwarsu ta ce ta fi so na, suka haɗa wuta suka ce dan ni yanda take ji na a nan ta faɗa. Sai Allah ya ɗauko, Allah ya sa Jibril ya ɗauko wutar, ya ɗauko su, ya ɗauko ta ya kawo bakin nan, sai ne nema haka ka matsa na danƙo hannunta na sa ta wutar. Ku lafakar duk wanda zuciyarsa take sona ba zai cuta ba.
La ilaha illallah.
Shi yasa mala da zai ce ai haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Ai sa ga wannan ya ce duk zuciyar take son annabi, to me zuciya an haramta ma wuta. In kaga ta cuta to a bincike ka, akwai yan matsala tsakaninku da annabi. Sai annabi ce ina Aliyu? Aka ce a kira Ali, aka kira sai Ali. Sai ce ka bi waɗannan yaran ko je su ne za ga wuta tana ci, ka ce in ji ni wutar ta mutu. In ta mutu ka shiga ciki, za ka ga masoyiya ta a zaune akan garaushi. Ka ce in ji ni ta fito, in ta fito ka ce ina gaida. Bayan haka ka ce mata ni annabi Muhammadu na bata aljanna.
La ilaha illallah.
Sallah za ta bata wannan? Azumi ba, zakka ba, hajjin ba, abin da ya an bincike ma.
La ilaha illallah.
Allah kuwa, amma sun annabi yana cewa ya bata, duk sabai sai aka miƙe tsaye.
Alhamdulillah.
Shi annabi alaihi salatu wassalam shi kadai aka samu a nasi yana ɗaukar kayan Allah ya raba, musamman aljanna. Kuma da yayi sai Allah ya turo ce ai ba tsaya ma ka ji abu. Sai dai Ali ana ganin sa aka ce yawa ga ma'aikin ma'aiki nan ya to. Sai dai Ali bai kuma magana ba, ina sauka da kan doki kawai sai je gun wutar. Ya ke wuta mut, ki mutu min Rasulallah, daga annabi. Sai ta ɗauke, sai garaushi bula bula. Sai dai Ali ta kaka tabbas kas ina taka wutar.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Ai ka san shi jinin annabi ne. Annabi ya taɓa cewa da shi, Aliyu, da za a tsaga jini na sai an samu jininka, da za a tsaga jininka da an tadda jinina.
La ilaha illallah.
Ai kaga ya bashi. Ai kaga magana ta.